Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin da muka sa wa suna Ruwan Dare. Shiri ne da yake kallon batutuwa masu ɗimbin yawa da suka shafi harkokin ilimi, aikin gona, lafiya, yawon buɗe ido, al'adu, gargajiya da kuma masarautu. A cikin shirinmu na wannan lokaci mun samu zarafin tattaunawa da mai girma Sardaunan Haɗeja, Alhaji Haruna Ginsau, wanda muka tattauna da shi akan batutuwan da aka yi wajen bukukuwan sallah ƙarama a masarautar Haɗeja. Kuma mun tattauna ne domin gaya wa masu sauraro yadda ta gudana. Mai girma Sardauna, barka da shigowa wannan shiri.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. ‘Yan uwa masu sauraron mu da kuma kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni sunana Musa Haruna Ginsau, kuma ni ne Sardaunan Haɗeja.
Allah ya taimake ka, mai martaba sarki ya jagoranci al'ummar musulmi kamar yadda aka saba a duniya baki ɗaya. Masarautar Haɗeja ba a barta ba wajen gudanar da bukukuwan sallah ƙarama, wanda ya nuna cewa an zo ƙarshen azumin watan Ramadan. Ya ka kalli wannan hidima a bana?
To alhamdulillah, gaskiya kamar yadda aka saba a kowace shekara, kuma a yanayi irin wannan, za a iya cewa gaskiya an yi bikin sallah ƙarama yadda aka saba yi a Haɗeja, cikin annashuwa, cikin walwala, kuma jama'a sun fito sun yi dafifi, hakimai sun yi hawan sallah, mai martaba shi ma ya hau, baƙi sun zo daga nesa da kusa, da jami'an gwamnati da ma 'yan Haɗeja wanda suke zaune a waje. Gaba ɗaya gari ya cika dam. Gaskiya an zo an yi bikin nan a cikin kwanciyar hankali, cikin walwala, kuma cikin salama. Wannan gaskiya abun godiya ne ga Allah ƙwarai da gaske.
Ranka ya daɗe, bisa jawabin da mai martaba sarki ya yi a gaban wakilan mai girma gwamna, ya yi roƙo wajen ƙara bunƙasa harkokin tsaro tare da yaba wa gwamnati. A matsayinku na wanda kuke kusa da mai martaba sarki, ba mu sani ko akwai abin da za a ƙara irin ci gaban da aka samu a masarautar Haɗeja daga gwamnatin jiha.
Na farko dai, kamar yadda kowa yake faɗa, da shi mai martaba ya faɗa, shi ma sakataren gwamnati ya faɗa, kamar dai yadda ake faɗa dai a ko'ina, abin gaskiya da yake taimakon mu a nan, ba a samun tashe-tashen hankula kamar yadda ake a wasu wurare. Irin na farko dai jajircewa da aka yi da addu'a gaskiya. Kuma addu'a kan kullum ana yin ta, kuma bi'iznillahi Allah ɗin ya karɓi addu'ar mu, don gaskiya abubuwan da suke faruwa a wasu wuraren ba sa wanzuwa a nan. Na biyu kuma, yadda yake dai ana cewa in kana da kyau sai ka ƙara da wanka. To kamar dai yadda shi mai martaba ya bayani a jiya ɗin, kuma da shi ma sakataren gwamnati ya sake maimaitawa duka jiya dai da yau da jawaban sarki da shi sakataren gwamnati, ya nuna cewa da buƙatar cewa mutane su wato su ya zamana cewa sun yi la'akari da cewa wato zaman lafiyarsu da tsaronsu da komai fa yana su ma yana hannunsu. Akwai gudunmawa da za su iya bayarwa kuma da za su bayar, wadda ba dole sai sun zanna sun sa wa jami'an tsaro ido ba. Dole jama'a su tashi su ma su haɗa kansu su ga wani gudunmawa za su bayar don su tabbatar da cewa wannan zama lafiya da kwanciyar hankali da muke da samu ya wanzu kuma kamar ya tabbata kuma ya dawwama. To gaskiya abin da ni ma zan sake jaddadawa nan ɗin shi ne mutane gaskiya, al'umma ta san cewa fa nauyin wannan yana wuyanta. Nauyin tsaro da ci gaba, komai ma da ya shafi jama'a, gaskiya ba abu ne da za a zanna har da ƙafa a ce wai sai gwamnati ta zo ta yi komai ba. A'a, jama'a suna da haƙƙi, suna da gudunmawar da za su bayar, kuma ko da ma
To mai girma Sardaunan Haɗeja, a matsayinka na ɗaya daga cikin hakimai a wannan masarauta ta Haɗeja, kuma wanda ya san harkokin mulki a Najeriya har da ma ƙasashen waje, ya za ka bayyana yadda gwamnatin jihar Jigawa take ƙoƙari wajen farfaɗo da masarautu a wannan jiha tamu, musamman ma mu kalli masarautar Haɗeja, domin a cikinta kuke, kun san yadda gwamnati take da irin gudunmawar da take bayarwa?
Addu'a, sannan kuma mutane su ma su sa ido su tabbatar da cewa sun ba da gudunmawarsu wajen wanzuwar wannan zama lafiya. Wala alhamdulillah, ni abin da zan ce dai shine kamar yadda dai shi sakataren gwamnati ya bayani yau, gwamnatin jihar Jigawa ta ƙirƙiri wannan kamar rangadi ko zagaye da aka yi na gwamnatin jama'a, wanda inda aka zauna da jama'a aka ji meye koke-kokensu kuma aka karɓa a rubuce. Kuma kamar yadda sakataren gwamnati ya bayani, duka waɗannan buƙatu ne da mutane su suka faɗa da bakinsu, ba wai an zanna an rubuta musu ba ne, su suka zayyana ga matsalolin da suka fi damun mu, kuma suka ba da wannan a rubuce suka ba gwamnati, da kuma gwamnati da wannan take la'akari gaskiya wajen aiwatar da kamar shi kasafin kuɗi na wannan shekara da aka faɗa. Alal misali, kamar mu nan Haɗeja, lokacin da gwamna ya zo a wannan zagaye na gwamnatin jama'ar ka, an yi kundi na buƙace-buƙacen mutanen Haɗeja, musamman ma Haɗeja Local Government, wanda ni ina ɗaya daga cikin gaskiya wanda suka zayyana wannan kundi na buƙatu. To kuma alhamdulillahi, gaskiya kusan abubuwa bakwai da muka buƙata a cikin wannan kundi kusan an ma fara aiwatar da su. Na farko, akwai matsala ta ambaliyar ruwa, musamman ma na cikin gari, wanda ya addabi Haɗeja shekara da shekaru ana yi. Yanzu mai girma gwamna ya ba da kwangila, akwai ƙwararru suna nan suna aiki wadda za su yi taswira ta abin da ya shafi magudanan ruwa na cikin garin Haɗeja, inda ake tunanin Allah ya yarda in aka yi wannan taswira ɗin kuma aka aiwatar da ita, to gaskiya maganar ambaliyar ruwa a cikin gari ma za ta zama tarihi gaba ɗaya. Na ɗaya kenan. Na biyu, mun buƙaci a yi kasuwanni kamar guda uku a nan Haɗeja. To alhamdulillahi, already an riga an ba da kwangilar babbar kasuwa da za a yi, ana nan ana aiki haka yanzu. An ba da buƙatar cewa fadar Haɗeja tana buƙatar gyara, a yi gina mana ta zamani. To shi ma wannan gaskiya gwamnati ta riga ta ba da kwangila ana yin wannan. Mun buƙaci a yi ɗan hanyoyi na cikin gari. To already gwamnati ta riga ta ba da kwangiloli ma na hanyoyin cikin gari. Kamar yadda na samu labari, akwai hanya ta Port Road, already ina jin an riga an ba da kwangila, kusan an kuma san fara aikin ta ma. Sannan kuma akwai mun buƙaci, akwai asibitocinmu da suke, ina jin Gawo ne, wajen guda biyu uku ne dai na cikin gari da muka buƙaci lallai lalle a ɗan ɗaga darajarsu saboda yawan mutane da suke halartar wannan asibitoci. To already an riga an yi wannan gaskiya, an ƙara musu gadaje, an ƙara ma'aikata, an abun nan don a tabbatar da cewa sun ɗauki ko kuma sun ba da kulawar da ta dace da irin yawan jama'ar da suke zuwa wannan asibitoci. Sannan akwai matsala ta ruwa na cikin garin Haɗeja, shi ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da muka sa. Kamar yanzu abin da muka ba da misali shine yawanci pipe ɗin da aka sa tun lokacin
A mai girma Sardauna, ganin ga bayanai da ka lissafa cewar an samu ci gaba a wannan masarauta ta Haɗeja, ba mu sani ba ko kana da kira ga al'ummar wannan masarauta domin su fito ƙwansu da ƙwarƙwatarsu don su saka wa gwamnati da irin ayyukan alkhairi idan lokaci ya yi.
Kamar yadda gwamnati ta karɓi wannan buƙatu a wajen jama'a, to kuma mu dai a nan gaskiya an fara aiwatar da su. Kuma na yi imanin a cikin wannan kasafin kuɗi na wannan shekara za a ci gaba da aiwatar da waɗannan buƙatu da muka miƙa wa gwamnatin jiha.
Eh to, alhamdulillah, kamar yadda na zayyana ɗin muka yi a nan, kamar yadda misali na baka nan Hadejia Local Government, ai an mana abubuwa da yawa, ko ba gaskiya ba? Kuma na yi imani dai kamar yadda muka cincirindo muka zaɓi Malam Umar Namadi karo na farko, na yi imanin cewa bisa alƙawuransa da ya ciccika mana, Allah ya yarda dai zaɓe na gaba 2027 za mu yi ƙoƙarin mu tabbatar da shi, mu sake dawowa da shi. Wannan babu wani haufi ciki gaskiya, duk wani mutumin Hadejia yana da wannan ra'ayi. To amma dai kira na ga al'umma shine, kamar yadda ka faɗa ɗin, yaba kyauta tukuici, ko ba gaskiya ba? To yadda za a yaba wannan kyautar ku shine in zaɓe Allah ya kai mu na 2027, to mu fito kwanmu da kwarkwatarmu mu sake zaɓen wannan bawan Allah don ya ci gaba da yi mana ayyuka na ci gaba, ba ma a masarautar Hadejia ba, gaba ɗaya Jigawa State ma. Kowa yana ganin irin ayyukan da ake, hanyoyi ne, asibitoci ne. In ka ɗauki kawai harkar abin da ya shafi kiwon lafiya kawai, za a isa a ba malam lambar yabo ta ba ma ta Najeriya ba, ta duniya gaba ɗaya. A irin ƙoƙari da ake kawai ka ɗauki harkar wannan kiwon lafiya, to banda kuma ilimi da hanyoyi da ruwan sha, ga shi nan dai, ilimi da sauransu. To alhamdulillahi.
Ranka da ƙarshe, a madadin masoya, makaɗa, maraya da mahaya na gidan mai girma Sardauna, ina saƙon taya murna ga mai martaba sarki da mai girma gwamna da al'ummar musulmi ganin cewar an kammala bukukuwan sallah lafiya.
Alhamdulillahi, muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki tukunna da ya ƙaddara za mu riski wannan lokaci a cikin ƙoshin lafiya, saboda shi kanshi ba ƙaramar ni'ima ba ce, ko ba gaskiya ba? So muna fara gode wa Allah dai ya ƙaddara muka ga farkon watan Ramadana muka ga ƙarshensa, kuma ya ba mu ma ikon yin dukkan ayyuka na ibada da aka wajabta mana mu yi a wannan wata. Fatan mu da kuma addu'ar mu shine Allah ya ƙaddara dai ya karɓi wannan duk ayyukan ibada da muka gabatar a wannan wata. Na biyu kuma, ana miƙa godiyar mu ga shugabanninmu, musamman shi mai alfarma Sarkin Musulmi, mai martaba sarki da sauran sarakuna, bisa haɗa kan al'ummar musulmi da suka yi, musamman ma a ɓangare da yawa, ciwo na ganin wata ɗin nan da sauransu. Abubuwa ne wadda suna buƙatar abun nan. To alhamdulillah, kuma an samu haɗin kan jama'a. Duk umarni da aka bayar a ɗauki azumi an umarni da aka bayar a sauke azumi, duk an bi umarnin shugabanci. Saboda haka muna yaba musu, muna jinjina musu, muna kuma addu'a Allah ya musu jagora. Sauran al'ummar musulmi gaba ɗaya kuma na nan Hadejia, Najeriya da duniya baki ɗaya, su ma muna musu fatan alheri, muna fatan abubuwan da aka gabatar Allah ya tabbatar. Kuma ga mai girma gwamna, kamar yadda ka faɗa, shi ma muna musu fatan alheri. Kuma muna
To masu kallo da sauraron mu, a daidai wannan lokacin da haka ne muka kawo ƙarshen wannan hira da muka tattauna da mai girma Sardaunan Hadejia domin ƙarin haske da jawabai da aka yi a wurin bukukuwan sallar ƙarama a wannan masarauta ta Hadejia. Mai girma Sardauna, muna godiya ƙwarai da lokaci da aka bamu, da fatan idan mun sake gayyata za a amsa. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi. Masu kallo, a madadin kowa da kowa, musamman waɗanda suka tallafa shirin ya zo gare ku, sunana Abubakar Muhammad da na shirya wannan shiri na kuma gabatar, nake cewa sai wani jiƙon in Allah ya kai.